Daga ƙarshe dai, jam'iyyar PDP ta ɗora dukkanin bayanan Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami a shafin hukumar zaɓe ta Najeriya INEC a matsayin ɗan takararta na kujerar gwamnan jihar Gombe a zaɓen 2027. Ƙungiyar Pantamiya Movement ce ta bayyana hakan cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Alhamis, da ta ce jam'iyyar ta kammala ɗora bayanan ne a ranar 26 ga watan Yuli, kamar yadda Daily Nigerian ta rawaito. Ƙungiyar ta ce Pantami ya zama ɗan takarar gwamna na PDP ba tare da hamayya ba, bayan da aka zargi kwamitin gudanarwa na jam'iyyar bai tantance sauran masu neman takarar ba, kuma ba su samu takardun shaidar tantancewa ba. A cewar ƙungiyar, an tabbatar da Pantami a matsayin ɗan takarar jam'iyyar ne a wani tsari da INEC ta sanya ido a kai, wanda aka gudanar bisa tanadin dokokin zaɓe da ƙa'idojin da suka dace. Pantamiya Movement ta bayyana kammala tsarin miƙa sunan takarar a matsayin wani babban ci gaba a shirye-shiryen tunkarar zaɓen gwamnan jihar Gombe na 2027. Ƙungiyar dai ta ce Pantami, wanda ya taɓa zama Darakta Janar na Hukumar Bunƙasa Fasahar Sadarwa ta Najeriya NITDA, wanda kuma ya riƙe muƙamin ministan sadarwa, yana da gogewa da ƙwarewar da ake buƙata domin samar da shugabanci na gari mai cike da
Wannan shine jawabin shugaban jam'iyyar PDP a lokacin da ya ce ya fito sannan kuma ya tsayar da ɗan takararsa a jihar Gombe wanda yake neman gwamna, wato Farfesa Isa Ali Pantami, a lokacin da ya ce shine ɗan takarar nashi na gwamna a jihar Gombe a shekarar 2027. To mai saurare, sai ku ƙara gyara zama da kuma zuwa biyu mu zuwa ƙarshen wannan bidiyo, sannan kuma za mu so in wannan ne ziyartar ka na farko wannan channel namu mai albarka, da ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin dai hakan shine zai baka damar samun labaran ku da zarar mun ɗora akai-akai. Lallai babu shakka wannan shine jawabin shugaban jam'iyyar ta PDP na ƙasa a lokacin da ya ce kuma a jihar Gombe babu wani ɗan takarar da su tsayar a shekarar 2027 mai neman gwamna sai Profesa Sheikh Isa Ali Pantami, shine ɗan takarar gwamnan da su tsayar. A lokacin da muka saka muku jawaban shi wannan babban kwamanda na hukumar PDP wanda yake jagorantar tafiyar hukumar PDP, inda kuma ya bayani ƙarara ga kuma irin abubuwan da yake shirin aiwatarwa a shekarar 2027 a game da Sheikh Isa Ali Pantami Profesa. Lallai babu shakka wannan abin ya yi matuƙar farin ciki a lokacin da wasu 'yan Gombe suke matuƙar farin cikin wannan, a lokacin da su kuma wasu 'yan Gombe suke alhinin irin abubuwan da suke faruwa, musamman irin sukar da aka yi wa shi Sheikh Isa Ali Pantami a 'yan kwanakin nan, a lokacin da Dauda Kahutu Rarara, babban mawaƙin nan, ya yi wata waƙa, sannan kuma yake habaici kuma yake maganganu ake ganin da Malam Sheikh Isa Ali Pantami yake, duk da cewar shi dai ya fito ya ƙaryata, sannan kuma ya ce shi fa ba da malam yake ba, saboda shi Fantsami ya ce ba Pantami ba, kuma ya san kaf garin Gombe babu wani mai suna Fanta, babu wani mai suna Fantsami, shi dai Pantami, inda yake cewa to wannan abun shine abubuwan da ya san yayi, sannan kuma shi baya ganin yayi wani abu wanda ba daidai ba, saboda shi bai kama suna ba, kuma babu wani wanda yake da hujja da zai zo ya ce ya kama sunan shi Sheikh Isa Ali Pantami. Shi dai ya san ya ce a waƙarsa Fantsami, kuma ya san shi ba sunan shi Fantsami ba, da Pantami da Fantsami ko a spelling ko a baki da bambanci. A lokacin da Dauda Kahutu Rarara ya wallafa a jaridu, sannan kuma 'yan jarida suka kira suka mai tambayoyi, sannan kuma ya faɗa musu wannan amsar. Ya ce shi ba da malam yake ba, sannan kuma yana da ya tanaji hujjojinsa da kuma wannan, a lokacin da yake cewa inda ya ga mutum yana abu to ya san abin da ya taka, saboda haka shi ba da malam yake ba, a daina mai sharri kuma a daina mai ƙazafi. To mai saurare, a nan za mu dakata, sai ku ci gaba da mu domin samun labarin da mu zo muku da shi daga nan.